Suka ɗauki keke suka dinka musu fashin kwakwa. Ai danne su suka yi, suka dinka buga musu. Tana ihu, "Kar ku kashe min yara." Nan bayan layi yara ne suka fara ji. Sai wata mata ta zo wuciya, sai ta ce, "Kunji aljanu suna faɗa." Sakan 10 wallahi mun zagaye gurin nan sama da ƙasa da tsani.
Kun gansu a sama?
Sama da sun ko su kuka tambaya, mun gansu, sun gan mu.
Wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar, ake ta zarginsa, wanda shi ne farcin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, har da kai za a yi mana."
Yadda wasu maƙota ke bayyana masaniyarsu akan yadda aka kama waɗanda suka aikata mummunan kisan gillan nan ga wasu ahali a Ɗorayi Caranci. Lamarin da ya ja hankalin al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan bayani nasu ya ja hankalin al'umma a kafafen sadarwa na zamani. Jim kaɗan bayan sakin wannan rahoto ne rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta gayyaci waɗannan bayan Allah da suka haɗa da Abubakar Bala Honorable da kuma Munir Yahaya don tabbatar da waɗannan bayanai nasu. Sai dai a wata tattaunawa da suka yi da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, sun ƙaryata baki ɗayan waɗannan bayanai nasu.
Da kusa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD na farko ya ce muku godiya, adoyin da kuke yi shi yasa muka kai ga nasarar a cikin ikon Allah. Gaba ɗaya waɗanda suke da hannu a cikin wannan kisan kai gashi sun zo hannu, kuma binciken ana ci gaba da faɗaɗa shi, kuma za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Mun nemo shi saboda abubuwan da ya faɗa ƙarya ne, ƙarya ne gaba ɗaya, wanda mu da muka gani, musamman wanda ya danganci ba yadda muke gudanar da aikin da yadda aka yi aiki din. Gashi na san ban san ko zan bashi minti 1 ya faɗi ƙarin bayani baka akan abin da ya faɗa. Mun kira shi yana ta kiran har da sunan suspect ɗin da ya ga mun riga mun ba da sunan su a press release da muka yi mun saki, sai yana ba da reference, ai ya gansu a sama da sauransu. To gashi nan dai wanda bayan mun kira shi gashi nan zai gaya mana ya ƙara bayani, ya riga ya faɗa mana, ya ƙara bayani shin meye gaskiyar maganar da ya faɗa. Ba sai ka nuna shi ba, ba me gaskiyar abin da ka faɗa, ka sa jallabiya ko Jallabiya kai interview ga me gaskiyar abin da ka
Jallabiya. Gaskiya ba haka bane ba, da abin da na faɗa ba haka bane.
To kai me kai ka tunanin faɗa waɗannan abubuwa da ba haka ba?
Wallahi kawai tsautsayi, a yi min afuwa, a yi haƙuri, a yi min afuwa.
Ai kai ba yaro ba ne, ka ce shekarunka 41. Ka ce a faɗar ka wai ka gansu a sama da wannan wawo ɗin, dama ka san wawan ne?
Ban san shi ba wallahi.
Kuma me gaskiyar, ka gansu ko ba gansu ba?
Fitowa ta aka ce ga su nan a sama, ga su nan a sama.
Kai ka gansu?
Maƙocina ne ya ce mun gashi can ya gan shi.
Kai ka gansu?
Ni ban gansu ba, ranka ya daɗe.
To yanzu wani abu da ka faɗa hakan ne ko kuma duka ƙirƙira?
Dan Allah al'umma a yi haƙuri, a yi mun afuwa, a yafe mun.
A kai kuma mun ganka kamar da rigar jesi ne ko?
Na.
Kai ma.